Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar ke cewa 'yan bindiga sun tarwatsa mazauna ƙauyuka da dama a ƙaramar hukumar Maru. A kwanan nan dai rahotanni daga jihar ta Zamfara sun tabbatar da an samu sauƙin kai hare-hare a wasu garuruwan, sai dai a baya-bayan nan 'yan bindiga na sake dawowa da ayyukansu a wasu yankunan ba tare da fargaba ba. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Mazauna garin na Bindin a ƙaramin hukumar Maru sun ce garin nasu ya cika da 'yan gudun hijira, daidai kuma lokacin da 'yan bindiga ke ci gaba da afka musu kusan kowane lokaci. Baya ga haka ma, al'ummar ta Bindin sun ce tafiya zuwa makwabtan garuruwa ta gagara, duk kuwa da cewa akwai jami'an sojoji a farkon shiga garin, kamar yadda wannan da lamarin ya shafa a garin ya sanar da ni.
Gaskiyar magana, muna cikin ɗarɗar da tsoro da kuma tashin hankali. Ta yanda babu abubuwan da duk wani abu da ka sani na more rayuwa da ɗan adam zai iya fita ya nemo abinci. To yanzu abin ya zama wahala ga mutanen wannan yanki namu. Mafi yawancin ƙauyukan da suke gehe mu duk sun dawo cikin garin, suke ganin kamar ya ɗan fi. To amma abin yanzu an dinga biyo mu har cikin gida, da rana ka taɓa rawo na iya shigowa gida gida ya yi abin da yake so. Kai magana ya halbe ka. Sun tsare sama da mutum 70 bakin daji, suka tsare su, dole sai an zo an anshi kowane a matsayin kuɗi ₦50,000. Komai da ka sani wanda zaka iya ɗauka ka bayar ka anshi ɗan uwanka, kayi har ka gaji ya ƙare. Kaga yanzu bin ɗin akwai sojoji, akwai kam ɗin sojoji da aka yi ta kusa da gehen su, barayi za su iya zuwa. Akwai ran da har halbi suka yi, ya zo har cikin gari ya kashe ƙaramin yaro, kuma ga sojojin suna wurin, ba wani abu da aka ɗauka mataki. Ba wai mun ce ba sa ƙoƙarin su ba, amma mu muna buƙatar taimako na gwamnati gaskiya. In an bar mu mun zauna lafiya, ba ruwanmu da abin da gwamnati ke yi. A bar mu mu nemi abinci, mu ci abinci, mu zauna lafiya.
Kazalika bayanai na cewa maharan na zaune ne kusa da garuruwan jama'a, inda al'ummar yankin suka tabbatar da galibin lokuta da rana tsaka 'yan fashin dajin kan farwa jama'a a kasuwanni da gidaje. Na zanta da wani da ya nemi a sake sunansa bisa dalilan tsaro, wanda ya ce kusan harkokin yau da kullum na jama'a sun tsaya cak, cika kuwa har da noma da neman ilimi.
Kana ga hangen su ma wani lokaci can gehen gari. Har ma nan kan hanya idan mun biyo, kana hangen su can, ga su suna gudu cikin inuwoyin da suke zaune akan bakin hanya. Idan ba ta da escort ba, kawai sai da su tasu tare mutane. Yanzu kawai misali irin nan mai zambuna kusa ga Bindin, abin da ya shahi Baskaɗe, duk garuruwan nan duk sun wace da nan balle da zaman noma, ƙauyukan da ke kusa ga wuraren nan duk sun wace game da wannan matsalar.
Ta ya wannan shafi sana'o'in mutane da kuma noma da ma karatu haka na addini da makarantun boko?
Gaskiya ƙwarai ƙwarai sun shahe su, don gaskiya matsalolin kwata-kwata waɗannan abubuwan ma mutum bai ma tattalin su, kawai shi ya hita batun waɗannan saboda ba su a gaba ne ba. Mutum da karatu na hankali bai kwanta ba, na batun karatu.
Akan wannan lamari dai na tuntuɓi ɓangaren gwamnatin jihar Zamfara, inda na kira wayar kakakin gwamnan jihar Suleiman Bala Idris, sai dai kiran baya tafiya. A baya bayan nan dai bayanai daga jihar ta Zamfara, musamman a ƙananan hukumomin Shinkafi da Zurmi da makwabtansu, na cewa an samu sauƙin hare-haren 'yan fashin dajin da ke kisan jama'a domin neman kuɗin fansa. To sai dai har yanzu akwai yankunan da ke cikin wannan kangin, cikin su kuwa har da Bindin a ƙaramar hukumar Maru. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.